Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 61. Ƙarfe 8:30 na dare, Dadi ya kirawo Adnan Dukku zuwa falonsa. Suka yi maganar da za su yi akan canjin wajen aiki da za a yi wa Adnan ɗin. Zai baro NNPC ya dawo Abuja, ya fara aiki da ma'aikatar NNRA, domin baya son ci gaban tarayyar AD ɗin da US, kamar yadda Momi ta ba shi shawara. Sai gashi cikin sauƙi an samu slot biyu na waɗanda za a kai ma'aikatar daga hannun wani ɗan majalisa abokin Dadi. Shi ne direct Dadi ya ce, Adnan zai koma nan ya bar NNPC domin shi ma NNRA babban waje ne da sai 'ya'yan wane ake kai su wajen. AD bai so ba, amma kuma shi ma karan kansa zaman Kadunan ya fara isarsa. Sai dai bai cika son Abuja ba, kuma dole a nan za a ajiye sa tunda nan ne babban branch ɗinsu. Dadi ya dubi Momi da ke gefensa ya ce, Zainabu, maza kira min 'yan matanki, ina son ganawa da su. Saboda ina ta samun yawan kira daga manema masu son a ba su izini. Ba zan tauye su ba, duk wacce aure take so ta fiddo miji. In ya so sai su ƙarasa karatun a ɗakunansu, tunda aure baya hana a nemi ilimi. Momi ta jinjina kai cike da gamsuwa. Kafin ta ɗaga waya ta kira layin ɗin Nasrin. Ta sanar da ita cewa ta haɗo kansu su zo, Dadi na son ganin su. Edi Dukku da ke shirin tashi jin maganar da Dadi ya yi, sai sake lafewa cikin sita yana mai da hankalinsa kan wayarsa, tamkar ma babu shi a cikin falon. A tare suka shigo falon duka su uku. Najima na sanye da ƙaramin hijab, saɓanin su Nasrin da ke yafe da ƙaramin bel. Suka gaida Dadi a ladabce, shi kuma ya amsa da kulawa. Yana tsaye da ganinsa a kan Najima ya ce, Najimatu, ya karatu da fama da rigiman gwaggo? Najima ta yi murmushi tana faɗin, lafiya lau Dadi. Alhaji Kabir Dukku ya gyara zamansa, yana zama serious sosai ya ce, Nasrin, zan fara da ke. Akwai wani yaro da ya kira ni, ya ce min ɗan shi ɗan gidan Alhaji Wahab ne, sunansa Auwal. Shin ke ce kika turo sa in nemi izini ko shi ya turo kansa? Nasrin ƙirjinta ya buga da ƙarfi tana mai satan duban yaya Edi. Amma sai ta ga hankalinsa ga baki ɗaya yana kan wayar hannunsa. Ta haɗiye miyar da sari tana faɗin, Dadi, ni ban san zai zo ba, muna dai waya da shi. Dadi ya jinjina kai ya ce, Good, tunda kuna waya kenan da izininki yake neman a bashi izini. To zan yi bincike a kansa kafin a bashi damar zuwa gida. Idan kuma akwai wanda da shi kuka daidaita sai ki turo min shi, domin ba zan lamunci soyayyar bayan fage ba. Idan aure aure kawai sai ki ƙarasa karatunki a ɗakinki. Idan kuma karatun kika zaɓa, to ki sani ba ni son wannan shegiyar soyayyar ta bayan fage. Nasrin ta yi ƙasa da kai ta ce, to Dadi. Dadi ya juya kan Najima ya ce, Najimatu, na dawo gare ki. Wane ne Alhaji Lawal Matawalle? Najima ta ɗago a razane tana waro idanuwanta waje. Cikin rawan murya ta yi saurin faɗin, Dadi, wallahi ban san ko waye ba. Dadi ya jinjina kai ya ce, to shi kuma Dr. Tahir fa na jami'ar ku? Nan ma Najima ta girgiza kai, murya na rawa ta ce bata san shi ba. Dadi duk dariya ya cika shi ganin yadda Najima duk ta ruɗe tana raba idanu. Cike da son tsokanar ta ya ce, to ni dai Najima dukkansu sun turo min mutanensu suna neman a ba su izinin fara zuwa neman ki. Amma dukkaninsu masu mata ne. Na ce dota na kuma jinin masu mata gare ta, ba tsalelen saurayi za a kawo min ba. Najima da duk ta ruɗe ga kunya ga firgici, sai kawai ta saki kukan shagwaɓa tana faɗin, Dadi, don Allah a bar magana, wallahi ni karatu zan yi. Ba ni na aiko kowa ba, ka tambayi gwaggo. Allah bana sauraron kowa ko an aiko kirana. Duka falon suka saki dariya amma banda Edi Dukku da ya ɗago ya saci duban Najima. Ƙirjinsa na bugawa da matsanancin kishin jin ba ma mutum ɗaya ba ne mai neman izinin, har mutum biyu ne, duk kuma magidanta. Idanunsa suka kaɗa, nan da nan ya dinga ji tamkar ya bar falon. Amma baya so a fahimci komai, shi yasa ya sake masifar ɗauke kai, ya mayar da dubansa bisa wayarsa. Zuciyarsa na masa wani irin bugu sakamakon kukanta da ke dukan zuciyarsa. Dadi ya miƙa Najima hannu yana faɗin, It's okay Naj, kukan na menene? Ai ba cewa aka yi kina kula su ba, ƙauna ce ta kawo su. Kuma sai da amincewarki zan ba su izinin fara zuwa gare ki, sai ki zaɓi wanda hankalinki ya kwanta da shi. Najima ta sake ɓarkewa da kuka tana faɗin, Daddy, ni wallahi bana son kowa. Karatuna nake so. Ka ce kawai su daina zuwa maka ƙofar gida. Ni wallahi ba ruwana. Gwaggo ce mai matsawa ta ce in fita, wai ba a wulaƙanci. Najima ta kai ƙarshen maganar tana jan ajiyar zuciya. Suna Sirini mai za su yi in ba dariya ba. Momi kanta dariya ta sha kafin ta dubi Najima tana faɗin, Dota, ashe ke ma 'yar shagwaɓa ce ban sani ba. Me abun kuka daga zancen aure? Ai kun isa auren, ba ga ƙawayenki can an kusa auren nasu ba? Su ma kuma a auren ƙauye ai ba a yi musu da wuri ba. Tunda na tabbatar age mate ɗinku a ƙauye daga mai yara biyu ne sai mai uku. Edi ya wani ɗago a razane ya saci duban Momi, yana ji kamar ya rusa ihu. Jikinsa har wani rawa ya ɗauka na tsananin takaicin yadda Momi ke nuna ba komai ba ne don ana zuwa wajen Najimar. Ya maida kansa ƙasa ina ji tamkar zuciyarsa za ta tarwatse. Najima kuwa kukan ta tsayar sakamakon rarrashi da Daddy ke mata. Yana faɗin, babu mai takura ki Najima. Idan ba kya ra'ayin aure yanzu ki yi karatunki, ki maida hankalinki a kai. Amma fa ki sani idan Allah ya kawo mijin nagari, auren shi ya fi alkhairi. Karatu baya hana aure kamar yadda aure ba zai hana karatu ba. Najima ta jinjina kai tana faɗin, Daddy, ni dai na fi son karatun dan Allah. Daddy cikin dariya ya ce, to an gama Najima. Karatu sai inda mita ya nuna miki in dai Kabir ne mai biya. To ya ce ki yi ta yi har sai ke da kanki kin ce kin gaji. Amma fa hakan ba zai hana aure ba. Matuƙar na yi bincike an samu na ƙwarai a cikin manemanki. Kunya duk ya rufe Najima, ta tashi ta fice daga falon a guje. Ta bar su da bin bayanta da dariya. Sai da Adnan ya tabbatar duk sun fita kafin ya ɗago rinannun idanuwansa ya sauke akan Daddy yana faɗin, Daddy, ni ma na samu wacce nake so. Kuma wallahi Daddy ban taɓa jin son wata mace ba sai akan ta. Ka taimake ni wajen nema mana aurenta. Domin idan na rasa ta zan iya haɗuwa da ciwon zuciya. Daddy da Momi duk suka ɗaga kai a razane suna kallon yadda AD ɗin ya wani birkice tashi ɗaya. Daddy cikin tsananin kula ya ce, Subhanallah, ka daina faɗin haka Adnan, yarinya 'yar ina ne kuma waye mahaifinta? Adnan ya sadda kansa ƙasa yana faɗin, 'yar nan Kaduna ne Daddy, amma asalinta 'yar wani ƙauye ne, iyayenta kuma sun rasu. Yanzu haka ta fara karatu tana shekarar farko ne ma. Ina jin tsoro ne kar na kai kaina a ce ba za a bani ita ba sai ta kammala karatu. Ni kuma a yadda nake jin ta Daddy zan iya mutuwa idan aka ce ba zan mallake ta nan kusa ba. Momi ta watsa masa wani kallo cike da masifa ta ce, Adnan, ba fa na son iskancin banza da wofi. Ta yaya zaka ta samu kana gayo mana kalmar mutuwa akan soyayya? Ban ce ka bar maganar sai zuwa gaba ba. Duka aurenku da Hanna yaushe aka ɗaura shi da har zaka fara maganar ƙara aure? Daddy ne ya riga Adnan magana, idanuwansa akan Momi yake faɗin, Easy Zainab, ƙarin aure duka ba haramun ba ne, ko da a ce sati guda ne da ɗaura aurensu. Abin fata kawai shine yarinyar ta kasance 'yar babban gida ce, wato gidan mutunci da tarbiyya nake nufi. Ya maida dubansa kan Adnan yana ci gaba da faɗin, Adnan, za mu yi magana zuwa safe kafin na wuce Abuja. Sai ka sanar da ni 'yar wace unguwa ce. Insha Allah karatu ba matsala ba ce matuƙar za su ba mu aurenta. In dai har kun daidaita da juna sai a tura magabata nema maka izini. A dinga neman zaɓin Allah ne ba zafafawa ba, ka ji ko? Adnan ya gyaɗa kai yana ji zuciyarsa na masa sanyi tunda ya fara samun amincewa daga wajen Daddy. Momi ta banka masa rara sanda ya dube ta tana jin ƙaramin tsaki. Sai ya miƙe ya yi musu sai da safe tare da fitowa ya nufi ɓangaren Gwaggo. Yana sanya kansa cikin falon Gwaggo ya hango su tare da Najima a zaune. Ta manne da jikin Gwaggo da alama wata maganar suke yi a tsakanin junansu. Najima san bata ji shigowarsa ba sabida a miskile ya yi sallamarsa. Gwaggo ta fara kula da shi. Ya zauna ya dafe kansa da hannu bibbiyu. Ta yi saurin dubansa tana ɗaga murya ta ce, Lafiya Adnanu? Kanka ke ciwo ko me? Najima jin maganar da Gwaggo ta yi sanya ta ɗaga manyan idanuwanta ta saci dubansa. Ganin ya dago kansa zai kallo side ɗin da suke zaune, sai ta yi saurin kawar da kanta tana miƙewa tsaye. Ya yi magana cikin sanyin murya ya ce, Gwaggo, kaina ke ciwo. Zan samu wani abu mara nauyi a nan? Ko akwai fruit a fridge? Gwaggo cike da tausayinsa ta ce, Ba na ji akwai, sai dai Najimatu ta yanka maka. Abinci kuma tuwo ni yau na yi sha'awa, amma da sauran farfesun naman rago idan za ka ci. Edi ya kai dubansa kan Najima da tuni ta ɗinke fuska tana faman zumbure baki. Ya kawar da kansa ina duban Gwaggo kai tsaye ce, A yi min warming farfesun sai a yanka min fruit ɗin. Gwaggo ta dubi Najima cike da narke fuska ta ce, Najimatu, taimaka ki ɗumama masa farfesun, ki yanko masa kayan marmarin. Najima ta gyara fuskar tana duban Gwaggo ta ce, to Gwaggo. Daga haka ta miƙe za ta nufi hanyar kicin. Muryar Gwaggo ta tsaida ita sanda take faɗin, Najima, ki cire hijabin ki sake mana. Ina zaki ji daɗin yanka abu biya biya da hijabi a jiki? Najima ta ɗan saki murmushi tana faɗin, "Gwaggo, zan cire a kicin ɗin." Daga haka ta nufi hanyar kicin ɗin ta fara aikinta. Ta kammala yanka fruit ɗin har ta jefa musu ice yadda za su ɗauki sanyi a cikin bowl. Sai ta juya wajen microwave tana ƙoƙarin kunnawa ta saka bowl ɗin da ta zuba farfesun a ciki. Wannan ƙamshin da shi kaɗai ta sani da shi ya doki hancinta. Sai ta ɗago da sauri tana ƙoƙarin ɓoye razanar da ta yi. Idanunsu suka shige cikin na juna. Tana mai saurin ɗauke nata idanun. Ta haɗe fuskar ta tsaf ta juya masa baya. Shi ko ci gaba yayi da kallonta yana jin wani abu na masa yawo a zuci. Ya fara takowa zuwa kicin ɗin. Ƙamshinsa na sake baza ko'ina. Cikin dakakkiyar muryarsa ya furta, "Me kike yi har yanzu? Baki kammala abin da aka sanya ki ba." Najima bata juyo ta dube shi ba domin babu hijab a jikinta. Gashi doguwar rigar bacci ce a jikinta mai ɗan kauri, amma wuyan a buɗe yake sosai, ana iya hango saman ƙirjinta da babu bra. Cikin murya can ƙasa ta furta, "Na gama yanka fruit ɗin, ko a fara baka shi?" Bata ji ya tanka ba. Hakan ya sanya ta juyowa domin ta ga ko yana nan tsaye. Idanuwan ta sauka a kansa sanda yake zama bisa kan island ɗin kicin ɗin. Ta janye idanuwanta da sauri tana ƙoƙarin kai hannu domin ɗaukar hijabinta. Amma ga tsananin mamakinta sai ya riga ta kai hannu ya ɗauke hijab ɗin tare da danne shi da lap ɗinsa ɗaya. Najima sai ta ji tamkar ta saki ihu tana mai juyawa da gaggawa. Ta nufi wajen microwave ɗin ta buɗe ta ciro bowl ɗin farfesun yana tururi, alamun ya ɗumamu kenan. A ƙaramin tire ta ɗaura komai ta kawo saman island ɗin kusa da shi ta ajiye tana ƙin dubansa domin ji take duk ta gama muzanta a gabansa. Cikin rawar murya ta furta, "Gashi na gama. Ka bani hijab ɗin zan tafi." Edi da duk ta gama kashe masa jiki da zazzafar ƙaunarta. Sai ya ɗaga kai ya zuba mata waɗannan birkitattun idanuwan da suka jiƙa a soyayyar ta ya ce, "Ina phone ɗinki? Sannan uban waye sanar da shi lecturers ɗin naku ya aiko wajen Daddy idan ba ke ce kika bashi izinin yin hakan ba?" Najima a firgice ta dube sa jin abin da ya ce kafin ta yi magana cikin rawar murya tana faɗin, "Wallahi ba ni bace, ni ban ma san shi ba Allah kuwa." Ya mata wani kallo yana sake watso mata tambaya da cewa, "Shi kuma ɗayan shi ma baki san shi ba? Wallahi idan na sake jin kin tsaya da wani ko wani ya tako ƙafarsa kin fita, zan ce wa Daddy aure kike so." Najima tuni ta fara hawaye tana kallon sa. A firgice ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni karatu nake so ba aure ba. Ni ban ma isa aure ba Allah kuwa." Ta ƙare maganar tana shirin sanya masa kuka. Amma sai ya daka mata tsawa yana faɗin, "Wuce ki kai min falo. Zan yi maganin rashin hankalin da ke kanki soon, stupid girl kawai." Najima ta ɗauki tire ɗin tare da yin gaba ba tare da ya ɗaga mata hijab ɗin ta ɗauka ba. Tana ajiye masa ta gudu zuwa ɗakinta. Hankalinta na sake tashi domin a duniya ba ta son jin zancen aure, bare kuma yanzu da ta fara wannan karatun da take da buri a kai. Bata sake fitowa falon Gwaggo ba kamar yadda bata san time ɗin da ya bar sashen ba. Wayarta ta ɗauka suka sha chat da Hanne wacce mijin da za ta aura ya siya mata babbar waya. Sai wajen 10:30 PM suka rabu. Najima ta kashe data ta janyo jakar school ɗinta ta ɗan sake bitan wasu takardun kafin ta kwanta. Washe gari 8 daidai na safiyar ranar Litinin ɗin a falon Daddy ta yi wa Adnan Dukku. Yana sanye da jallabiya blue black wanda ya yi masa mugun kyau. Daddy a shirye yake tsaf cikin shirin wucewa Abuja. Kwaf ɗin tea ne a hannunsa da Momi ta daidaita masa zafinsa yana kurɓa a hankali. Babu kowa cikin falon daga shi sai Adnan ɗin ne. Suna sake magana akan dawowar Adnan ɗin NNRA cikin satin da za a shiga. Daddy na sanar da shi lallai da ya koma ya rubuta takardar barin aiki ya tura. Adnan ya jinjina kai yana sanar da Daddy cewa zai yi hakan insha Allah. Daddy ya ɗaura da faɗin, "Maganar yarinyar da kake so, faɗa mini ‘yar ina ce kuma ka fuskance ta da maganar soyayya ne, kun fara fahimtar juna ko a'a?" Adnan ya narke fuska cikin son nuna wa Daddy da gaske fa ina cikin wani hali. Ya soma da faɗin, "Daddy, ba kowa bace yarinyar sai waccan black ɗin ta wajen Gwaggo." Ya dakata yana duban yadda Daddy ya zuba masa idanu kafin ya furta, "Ina jin ka." Adnan ya ci gaba da cewa, "Daddy, ita nake so, wallahi ban taɓa son kowace mace ba sai a kanta. Ka taimake ni Daddy ka bani aurenta. Na yi maka alƙawari zan riƙe su amana ita da Hannatu. Momi nake jin tsoro Daddy, shi yasa na kasa bayyana ko wace ce a gaban idanuwanta. Ka taimake ni ka fara sanar da ita tare da rarrashinta ko za ta bani goyon baya cikin sauƙi." Ya sake dakatawa yana duban Daddy tare da son jin ta bakinsa.
Dadi ya numfasa, fuskarsa na haskawa da wani irin ƙayataccen murmushi. Ya dubi Adnan ya ce, "Idan na fahimce ka, Najima ita ce yarinyar da kake so ko?" Adnan ya gyaɗa kai da sauri yana sake narke fuska abin tausayi. Dadi ya saki murmushi yana ci gaba da faɗin, "To alhamdulillah, abu yayi daɗi, na kuma yi farin ciki matuƙa da gaske. Sai dai abin da nake so ka fara sani shine, na farko ni bani da alhakin baka aurenta, ba ko da a ce tana son ka ne. Hakimin garin Giwa shine ya dace a tura a nemi izinin neman aurenta a wajensa. Sannan dole sai ka nemi soyayyarta. Idan har ta zaɓe ka cikin masu neman ta, to mu namu fatan alkhairi ne da kuma nuna farin cikinmu, domin zan fi kowa farin ciki idan wannan lamari ya yiwu. Amma ka sani, idan Najima ba ta son ka babu wanda zai yi mata dole, domin tana da haƙƙin zaɓar kalan mijin da take so ta rayu da shi. Don haka ka je ka fara neman soyayyarta. Idan kun daidaita da juna ka sanar da ni. Na san Zainabu ba za ta baka matsala ba, domin babu wanda zai kai ta farin ciki, saboda ƙaunar da ke tsakaninta da Najima mai girma ce. Sannan yarinyar tana da hankali da nutsuwar da kowa zai yi burin haɗa zuriya da ita." Dadi ya dakata yana duban yadda Edi ya nutsu yana sauraron sa. Ya yi ƙasa da muryarsa yana duban Dadi ya ce, "Yanzu Dadi, idan ta ce ba ta so na shikenan ba za ka iya nema min aurenta ba?" "Wallahi Dadi, ina mata soyayyar da zan iya rasa numfashina idan na rasa ta." Ya yi maganar hankali tashi yana ji zuciyarsa na cika da wani irin lamari mai girman gaske. Dadi ya dube sa cikin gaskata kalamansa ya ce, "Adnan, jiya na sanar da kai cewa ka dinga neman zaɓin Allah. Shi komai na rayuwa nufin Allah ne. Idan ya nufa cewa Najima matarka ce, za ka mallake ta, ko da a ce duniya za su taru domin su hana hakan. Sannan idan Allah bai yi nufin matarka ba ce, komai son da kake mata ba za ka aure ta ba. Don haka ka dage da addu'a, ka nemi zaɓin Allah tare da neman soyayyarta. Idan har ka yi mata shi kenan sai a yi tuwo na maina, ko ba haka ba yaron gwaggo? Kuma ku yaran zamani ma da kuka fi mu iya soyayya, na san duk dai ka san waɗancan daktocin ilimin da magidantan da suka fara roshin." Dadi ya ƙare maganar cike da zolayar Adnan, wanda ga baki ɗaya ji hankalinsa ya sake tashi akan yarinyar. Cikin tsananin shagwaɓa da kwantar da murya ya ce, "Please Daddy, dan Allah ka daina cewa sai ta zaɓe ni. Ni ko ba ta sona soyayyar da nake mata kaɗai ya wadace mu. Ni dai ta zama mallaki na shine burina please." Dadi sanin halin Adnan da naci da kafiya ya sanya shi faɗin, "To na ji, yanzu yau zaka wuce ko sai gobe?" Edi ya jinjina kai, "Dadi, ina ga sai gobe da safe zan wuce." Dadi ya jinjina kai ya ce, "Allah ya kai mu, ni zan wuce sai ka shigo Abuja." Daga haka ya sallama Adnan ya bar falon nasa yana raka shi da ido cike da tsantsar ƙaunarsa. Yana kuma fata Allah ya haɗa zukatansu shi da Najima, domin ba ƙaramin farin ciki yake ji da jin cewa Edi ya kamu da soyayyar gudan jinin Mairo da ta bari tilo ɗaya a duniya ba. Edi Dukku daga falon Dadi ɓangaren Gwaggo ya zarce kai tsaye yana mai ayyanawa a zuciyarsa ko ta yaya zai iya fara neman soyayyar yarinyar. Cikin siririyar murya sai doka sallama cikin falon. Bai kuma jira izini ba ya sanyo kansa ciki. Idanuwansa suka sauka akan Najima da fitowarsa kenan tana kalaci a tsaitsaye domin tana da lecture ɗin ƙarfe 9 a.m. Shirye take tsaf cikin shigar straight gown na atamfa fuchsia pink. Ɗinkin ya zauna a jikinta tamkar domin ita aka halarci kayan. Kanta babu ɗan kwali sai manyan kalaba da ke ɗaure da band, jelar su na reto a ƙasan ƙiyarta zuwa wuyarta. Saboda tsayin gashin da ke gare ta mai matuƙar ɗaukar idanu saboda baƙi da sulɓinsa. Ta dago manyan idanuwanta da sauri daga shan tea ɗin da take ta sauke a kansa. Ganin ita yake kallo kansa tsaye sai ta ɗauke kai daga gare shi tana faɗin, "Good morning." Adnan Dukku ya amsa gaisuwar ta karo na farko a sanyaye. Idanuwansa na sake yawo a kanta. Yana ƙare mata wani irin kallo. Zuciyarsa na narkewa da tsananin ƙauna da soyayyar da ba zai misaltu ba. Najima ta ci gaba da shan tea ɗin tana haɗawa da soyayyen egg ba tare da ta kuma dubansa ba. Bare ta ga yadda ya kasa ɗauke idanuwansa daga kanta. Tana kammalawa ta ajiye kwaf ɗin tare da ratsowa ta gabansa domin wucewa zuwa ɗaki. Muryarsa ya tsaye da ita sanda yake faɗin, "Goggo bata fito ba ne?" Ta gyaɗa masa kai tana sake tsuke fuska ta ce, "Yanzu za ta fito, shiryawa take yi." Daga haka ta shige ciki a gurguje domin ɗauko hijab da bag ɗinta. Sabida Nasrini za ta bi zuwa school ɗin, ita ma tana da test 10 a.m. Bata tsaya sanya jilbab ɗin da ta fiddo ba wanda ya shiga da kayan jikinta. Sai ta riƙo sa kawai a hannu bayan ta ɗaura ɗan kwalinta a hautsine ana iya hango jelar gashinta mai ƙara mata kyau. Ta fito kanta tsaye zuwa falon tana kai dubanta sashin da suke zama domin cin abinci. Idanuwanta ya sauka akan Gwaggo da bata jima da fitowa ba.
Shi kuma mayin nata ya manne da ita tamkar zai shige ciki. Ta tako fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Gwaggo, kin fito? Zan wuce school yau, tare da Nasirini za mu fita. Nabila sai 11 a.m. take da lecture." Gwaggo ta jinjina kai tana duban Najima cike da so ta ce, "To idan kun tashi taron za ku dawo ko yaya? Don dai na ga karatun naku daban-daban ne. Ni ba na gane ma kan komai." Najima ta saki murmushin da fararen haƙoranta suka bayyana. Kafin ta yi magana cikin sanyin muryarta ta ce, "Gwaggo, ina ga kawai zan hawo drop zuwa gida. Ƙila ma zan ɗan biya siyo cheese da zan yi amfani da shi da yamma. Nasirini sai 4 nake ga za ta dawo." Adnan Dukku da ke sauraron su bai san sanda ya ɗago ya watsa mata wani kallo ba. Yana ji zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri. Cikin dakakkiyar muryarsa ya riga Gwaggo faɗin, "Akan me zaki hau drop? Ina Adamu? Ko ba shi ke kai ku ya ɗauko ku ba?" Najima ta dube shi tana zumburo baki cike da shagwaɓa ta ce, "Shi ne mana, amma ai zan biya siyan abu ne, shi yasa ba sai na tado shi ya je ɗauka ta ba." Ta ƙare maganar zuciyarta na bugawa sakamakon matsiyacin kallon da Edi ya watso mata. Ya ja kwafa yana mai da dubansa kan Gwaggo ya ce, "Gwaggo, wai me yasa yaran nan ba su da hankali ne wai?" Gwaggo ta tsuke fuska ta ce, "To wai me naka ne a ciki? Za ta iya dawowa da kanta don dai ta ɗauko drop zuwa gida." Najima na jin haka daga bakin Gwaggo, ta yi saurin juyawa tana faɗin, "Gwaggo, na tafi, sai na dawo." Daga haka ta wuce da sassarfa tana riƙe da hijab ɗinta da bag da ta fito daga side ɗin Gwaggo. Edi Dukku ya miƙe cikin sauri yana duban Gwaggo, fuskan nan a haɗe ce, "Gwaggo, ina zuwa minti 2, na yi mantuwa." Bai jira cewar ta bai fito cikin sauri daga side ɗin. Can nesa ya hango Najima na taku a hankali tamkar mai tsoron taka ƙasa. Kuma har lokacin jalbab ɗin da bag na riƙe a hannunta. Da alamun so take sai ta je side ɗin Momi ta sanya su fito tare da Nasirini. Cikin ɗaga sautin muryarsa ya furta, "Hi black girl." Najima ta wayoyo tana duban sa, fuskarta a turɓune tana tunanin mai kuma zai mata. Ta jiyo tana faman haɗe fuska, ta iso inda yake tsaye zuba mata idanu. Fuskar nan a haɗe babu rahama ko ƙanƙani. Ganin yayin Nasirini, Najima ta furta a turɓune tana ƙin kallonsa. Ya nuna ta da yatsa cike da masifa ya ce, "Ina wasa da ke ne?" Najima ta ɗago kanta a razane, ta dube su tana ɓoye mahaukacin tsoronsa. Da ta ji ta ce, "A'a, ka yi haƙuri don Allah." Ya sake watsa mata rara yana faɗin, "Za ki saka hijab ki rufe jikinki ko sai na karya ki a nan wajen."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.